Malaman ɗariƙar Tijjaniya sun fara mayar da martani tare da zazzafan raddi zuwa ga wani malamin Wahabiyya Izala da ya fito ya ce ana ɓata mutane, ana ɓata yara da la ilaha illallahu, la ilaha illallahu, Allah, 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 Allah. Wannan malami na Izala babban malami ne na Izala wanda an ce ma yana da matsayi ko shugaban Izala ne ta ɓangaren wani gari a Jos, wanda aka faɗa shi ne ya fito a yayin da yake gabatar da karatu ya bayyana wa duniya cewa wai 'yan ɗariƙa sun gina wani masallaci, inda wannan masallacin kullum ba abin da ake yi sai zikiri, la ilaha illallahu, Allah Allah, la ilaha illallahu, Allah Allah, Allah Allah, wanda wannan ya kai ga suna ɓata yara da wannan zikiri. Subhanallahi, in ji fa wannan malamin, ana ɓata yara da ambaton la ilaha illallah, wanda kamar yacce ya faɗi, ya ce yanzu har ta kai ga a unguwa idan yaro yana tafiya za ka ga ba abin da yake yi in yana tafiya sai zikiri, Allah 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 Allah, la ilaha illallah, Allah Allah. Bai karanta Alƙur'ani, shi bai tsaya ya karanta Alƙur'ani ba, bai tsaya ya karanto hadisi ba, sai dai la ilaha illallah kawai yake yi. Wai ba a koya yara karatun Alƙur'ani ba sai la ilaha illallah. To wannan ta sa malaman ɗariƙar Tijjaniya a yanzu haka sun fara mayar da zazzafan martani ga wannan malami da yi wannan batu, wanda insha Allahu a yanzu haka za mu haɗa ku da ɗaya daga cikin malaman ɗariƙar Tijjaniya wanda za a je ce mayar masa da zazzafan martani, wato Sheikh Aliyu Abul Fatahi, Sheikh Aliyu Abdulrahman Abul Fatahi Yola, a ji ya ce mayar masa da zazzafan martani.
Ana so a lalace. Akwai wata anguwa da 'yan Tijjaniya sun gina masallaci. Kullum ba abun da kake ji sai Allah Allah. Yanzu yara ƙanana na anguwan, duk yaro yana tafiya akan hanya sai ka ji shi yana Allah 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 Allah. Shi ba Qur'ani yake karantawa ba, shi ba hadisi yake koya musu ba, shi ba kuma banda Allah Allah ne yana yawo a hanya, bai san komai ba. Kaga akwai hatsari a ciki. Ɗaya. Na biyu, ana so a lalace. Akwai wata anguwa da 'yan Tijjaniya sun gina masallaci. Kullum ba abun da kake ji sai Allah Allah. Yanzu yara ƙanana na anguwan, duk yaro yana tafiya akan hanya sai ka ji shi yana Allah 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 Allah. Shi ba Qur'ani yake karantawa ba, shi ba hadisi yake koya musu ba, shi ba kuma banda Allah Allah ne yana yawo a hanya, bai san komai ba. Kaga akwai hatsari a ciki. Ɗaya. Na biyu, ana so a lalace. Akwai wata anguwa da 'yan Tijjaniya sun gina masallaci. Kullum ba abun da kake ji sai Allah Allah. Yanzu yara ƙanana na anguwan, duk yaro yana tafiya akan hanya sai ka ji shi yana Allah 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 Allah. Shi ba Qur'ani yake karantawa ba, shi ba hadisi yake koya musu ba, shi ba kuma banda Allah Allah ne yana yawo a hanya, bai san komai ba. Kaga akwai hatsari a ciki. Ɗaya. Na biyu,
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. A 'yan musulmi, barkanmu da warhaka. A wata zazzafar raddi ce da muke so Sunansa Malam Zubairu. Sunansa Malam Zubairu.
A nan Yola yake, Adamawa. Kuma Adamawa ɗin
wata zazzafar
a nan yawwa yana yi ba? Bai yayi ne? Kamar yana yi ko? In yana yi da Allah ya mana comment. To a nan Adamawa yake, a Gire Local Government. Yawwa, to alhamdulillah. A Gire Local Government akwai wata anguwa, Fuleri ne ko me ake cewa, a nan ne 'yan uwa suka gina zawiya, suna zigiri, suna karanta Alkur'ani, suna koyar da ɗalibansu. Amma saboda sharri irin na Malam Zubairu, sharri irin na Malam Zubairu, sai ya zo ya tafka karya, ya ce ba sa koyar da bai yaro bai iya Kur'ani ba, yaro wallahi azimu suna karantar da Alkur'ani, suna karantar da su kawa'idi da ahadari da duk abin da ya dace yara su yi. Amma Malam Zubairu ya yi sharri, ya ce ba abin da yara suka sani sai zikiri Allah Allah. To yanzu akan wannan topic din ne za mu yi. Malam Zubairu, abin da baka sani ba, Qur'ani ba ta zama Qur'ani ba ba dan Allahu ba. Allahu ismul jalala, adadinsa 66. Wannan shine suna ta Rabbul Izzati. Wannan shine Allah, sunan Ubangiji. Qur'ani in ka cire Allahu to bai zama Qur'ani ba. Dan Qur'anin kansa zance ne na Ubangiji. To kai yanzu ka ce baka yadda ma da yara sun lalace saboda suna ambatan Allah. Da Allah akwai hankali? Malam Zubairu, akwai hankali? To yanzu wannan mutum ba zai zo ya ce maka wai yana koyar da tauhidi. To ina tauhidi naka? Kun ce babu addini in ba tauhidi. To babu wani tauhidi mafi girma kamar Allahu. Yanzu misali in ka dawo Qur'ani, Allahu nawa, Allahu nawa a cikin Alkur'ani? Allahu nawa a Qur'ani? Allahu nawa? Allahu nawa a cikin Alkur'ani? Yanzu misali Allah subhanahu, aya mafi girma a cikin Alkur'ani da Allahu ta fara. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la tahuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi al-ardi man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi izni ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal ardi wa la ya'uduhu hifzuhuma huwal aliyyul azim. Allahu, Allahu ismul jalala, da shi aka fara. Shine kuma mafi girman aya a cikin Alkur'ani, ayatul kursiyu. Allahu la ilaha illa huwa. Idan ka zo suratul Ali Imrama, alif lam mim, alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Wannan shine fa ismul jalala. Yanzu aya mafi wanda zai koyar da kai tauhidi dungurungum gaba ɗaya a cikin Alkur'ani shine suratul Ikhlas. Me Allah ya ce? Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Qul huwallahu ahad. Kul gaya musu huwa shi Ubangiji nan Allahu ahad. Eh? So saboda haka dala da annabi yanzu idan ana magana kace yara sun lalace, kai ka lalace ko yara suka lalace? Kai ne ka lalace ko masu koyar da Allah Allah shi su suka lalace? Wa ya lalace yanzu? Wa ya lalace? Kaga kai ka lalace. Wanda dai yake faɗa Allahu ya zama batacce, to wallahi tallahi in dai mai karanta mai cewa Allahu batacce, to mai karatun Qur'ani ma batacce ne. Dan akwai Allahu da yawa a cikin Alkur'ani.
Kuma in baka san Allahu ba, karatun Qur'aninka ba zai maka amfani ba, sallanka ba zai maka amfani ba, azuminka ba zai maka amfani ba, saboda baka san ma Allah dungurungun ba. Baka san ma Allah ba. Saboda kai da baka san Allah ba, to ya Qur'ani zai amfane ka? Qur'ani ma in kana karanta shi ba tare da irin wainan karyace-karyacen, Qur'anin la'antanka take yi. Saboda manzala ya cewa rubba qari'ul Qur'an wal Qur'anu yal'anhu. Da yawa daga cikin masu karanta Alkur'ani, Qur'anin tana la'antar su. Yanzu Malam Zubairu, kai baka sani ba, Qur'ani yana la'antar ka dan kai wa mutanen nan ƙarya, kai musu sharri, ka ce ba sa koyar da ilimi, ba sa koyar da Qur'ani. Kuma billahi lazi la ilaha, mutanen zawiyan sun yi mun voice mail, gashi na yana ciki, suna koyar da Alkur'ani, suna koyar da kawaidi, ahadari, duk ilmin muka. Ka zo kai musu sharri, kai musu karya a cikin Alkur'ani. Kana karantawa zaka zo ka ce ala la'anatullahi alal kazibina, ala ku faɗaka ku saurara, sinuwar Allah tabbata ga makaryaci. To sinuwar Allah ta tabbata akan kamalan Zubairu, sinuwar Allah ta tabbata akan ka saboda kayi musu karya, kayi musu kage, kayi musu sharri. Kuma ka ce wai mai faɗin Allahu, Mai faɗin Allahu ya zama wai shine ya lalace. Mai koyar da ta'addanci bai zama lalatacce ba. Mai koyar da aje a ɗana bom bai zama lalatacce ba. Mai koyar da a kashe musulmi, a kafirta musulmi bai zama malalaci ba, sai mai cewa Allah, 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 Allah. Yanzu da Allah, alal akalla, alal akalla, in ma baka karanta tarihi ba, ka je ka kalli ko irin su fim da aka yi irin na su Umar da sauransu. Sahabbai lokacin da ake azabtar da su irin su Bilal, me suke cewa? Allahu ahad, Allahu ahad. Har ya koma yana cewa ahad, ahad, ahad. Sannan kuma kai Malam Zubairu, bari mu gaya maka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa, Manzo Allah yana cewa la taqumu sa'a, duniyan nan ba za ta tashi ba, duniyan nan ba za ta tashi ba. La taqumu sa'a hatta la yuqalu fil ardi Allah Allah. To ya za ka yi da wannan hadisi? Hadisi ne Imam Muslim ya ruwaito shi. Kana cin alfarman masu cewa Allah Allah, kai baka sani ba, jahili. Ba dan masu cewa Allah Allah ba, Allah ya ce da ya bindige duniya, da tuni duniya ta tashi. Da duniya ta tashi. La taqumu sa'a hatta yuqala fil ard Allah Allah. Duniya ba za ta tashi ba hatta sai an rasa a doron kasa masu cewa Allah Allah. Sannan Allah ire-iren ku ya rage ashirarai, sannan Allah zai bindige duniya a tashin alkiyama. In dai akwai irin wannan yaran a Adamawa, a Gire, suna Allah Allah, to duniya ba zai tashi ba, in ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi kuma yana cikin Muslim. Wani irin duniya muka zo? Can jami'a masu su taru su ce la ilaha illallah an hana su. Nan kuma gashi nan wani dakiki shugaban 'yan izalan Jos na Gire, shine wanda zuwa fa shine shugaban izalan na Jos. Kwanan nan abin da ya aikata, inda zan gaya muku, wallahi tallahi ko kare ba zai gan shi ba, ko kare ba zai gan shi ba. Malam Zubairu, shine shugaban izalan Jos. Irin wannan karyan da ya saba, ya tafka mana irinsa kwanan nan. To da Allah da Annabi, ya za a yi musulunci ya samu tafiya in dai wayannan su ne shugabanni yan gargajiya, ba su san addini ba ko ta ina, kawai mutum ya hau mimbari ya faɗi abin da ya ga dama. Yanzu ku ana ma maganan ku ne, Ana a Izala ma ta Jos ma ana maganansa ne. Ku dubi irin bankaura da shugabanku na Nigeria gaba ɗaya yake yi, yana zubar da mutuncinsa da kimarsa akan abun duniya. To yanzu wannan ku wa yake taku? Wa yake taku? Wa yake taku? Har ka fito ka yi suka ga malaminka, shugabanku gaba ɗaya bai zama abun suka ba. Yahaya Jingir bai zama abun suka ba, sai wanda suke cewa Allah Allah su suka zama abun suka. Abada Laman Zubairu, ka je kai tunani. Yahaya Jingir bai zama abun suka ba, abin da yake fantamawa da duniya take kallo bai zama abun kunya ba, bai zama ya lalace ba. Sai yaran da suke fitowa suna Allah Allah. Allahu nuru samawati wal ard, masalun nurihi kamishkatin fiha misbahu, almisbahu fi zujaja, alzujajatu ka annaha kawkabun durriyu yukadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharkiyatin wala garbiya yakadu zaituha yudi'u walau lam tamsasu nar nurun ala nur yahdi Allahu li nurihi man yasha wa yadribu Allahu al-amsala lin-nas wallahu bi kulli shay'in alim. Kaji ko? Allahu nuru samawati wal ardi, Allahu nuru samawati wal. Zubairu ina kake? Zubairu Gargaja ina kake? Zubairu Izalan Jos ina kake? Baka karanta yanzu wanda ba za ce wata ba mamaki ba lokacin tafsiri yake yi. Baka karanta Allahu la ilaha illa huwa ba. Baka karanta Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum na suratu Ali Imran ba. Baka karanta Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum na Bakara ba. Baka karanta Allahu nuru samawati wal na suratul Nur ba. Ba karanta qul huwallahu ahad. Ka dawo nan suratul Hajj, law anzalna hazal qur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyatillah wa tilka al-amsalu nadribuha lin-nasi la'allahum yatafakkaruna. Huwallahu lazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Huwallahu lazi la ilaha illa huwa. To da Allah ina kake? Allahu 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 in aka cire shi a cikin Alkur'ani, ina Kur'ani zai zama Kur'ani? Allahu nawa a cikin Alkur'ani? Ire-ire wannan da nake na kawo sakulo maka ɗaya bayan ɗaya. Amma wai masu cewa Allahu wai duniya mun zo wai su ne lalatattu. Kai ne dai lalatacce Malam Zubairu. Wallahi kai ne lalatacce Malam Zubairu. Me cewa Allahu kake bashi mummunan kalma wanda Allah manzan Allah yana cewa duniyan ma su suke riƙe da shi, ba don su ba da duniya an bindige shi. Lokacin da aka rasa masu cewa Allahu Allahu kuka zama tarkace irinku, ko sakan ɗaya duniya ba zai yi ba, Allah zai buga duniya. Imam Muslim ya rawaito hadisi. Gashi nan, la taqumu sa'a hatta yuqala fil ardi Allah Allah, da ambato Allah Allah. Duniya ba za ta tashi ba hatta sai an rasa masu cewa Allah Allah a doron kasa. In dai wayannan yaran masu cewa Allah Allah suna doron kasa, to Allah ba zai bindige duniya ba. Ma'ana ba za a yi tashin alkiyama ba sai ya rage ashirarai irinku masu hana zikiri, masu su hana ambatan Allah. Sannan ku kuka rage, sannan Allah zai bindige duniya ya tashi. Yanzu wannan a ce maka Allah, yanzu wannan a ce malami ne, wannan yanzu a ce malami ne. Malam Zubairu. Ina ruwa Malam Zubairu. Zubairu ya yi halinsa, ya yi sunansa. Kuma ka je ka yi musu sharri, ka ce ba sa karantar da Alkur'ani, ba sa karantar da ilimi. Duk duniya ina ne su waye suka fi karantar da Alkur'ani? Duk duniya su waye suka fi karantar da ilimi? Kai mu dawo mana kuɗin da iyayenku suwa suka koyar da su Alkur'ani? Kudin da iyayenku, hatta Abakar su Gumin da su Sama'ila Iblisin, a hannun wa suka yi karatu? A hannun wa suka yi karatu? A hannun wa suka ɗauki ilimi? Har yau har gobe ba a duniya sufaye su suke ɗauke da tutan Alkur'ani, su suke ɗauke da tutan hadisi, su suke ɗauke da tutar ilimi har yau har gobe. Duk wani mutum a duniya wanda ya yi shuhura ya kai ya kawo, to za ka same shi sufi ne, ɗan ɗarika ne. Duk duniya aka ce maka wannan ɗan ta'adda ne, wannan ɗan zina ne, wannan mazinaci ne, wannan an kama shi da luwaɗi, wannan to mai dogon gemu ne, ɗan galalen wando. Duk duniya.
Mai kashe mutum, ɗan ta'adda. A islamiyya ya lalata yara mutane mata. A islamiyya ya lalata, ya yi luwaɗi da maza, ɗan izala ne har yau har gobe. A shirarai ɗan izala ne. Malaman Zubairu, kai zaka gaya wa 'yan ɗarika shari'a? Kai zaka gaya mana abin da za mu yi? Wannan zikiri ne da ba kwa so, la ilaha illa huwa, albarkacin mu kuke ci, albarkacin mu. Irin da muka daina zikiri, Allah zai fushi da duniya ya bindige shi. La taqumu sa'a hatta la yuqala fil ardi Allah Allah. Duniya ba za ta tashi ba, duniya ba za ta tashi ba sai an rasa masu cewa Allah Allah Allah. Wannan abu da shawarar zan baka, ka yi ƙoƙari ka tace sunayen Allah Allah a cikin Alkur'ani, tunda mai cewa Allahu lalatacce ne. To bai duk inda kana karanta Alkur'ani ka zo ka samu Allahu, to ka cire shi. Duk inda ka zo a Alkur'ani ka samu Allahu, to bai kamata ka karanta shi. Dan in ka karanta ka tabbata kai sinanne ne, kai la'ananne ne, kai mara albarka ne. Tunda kace dai mai karanta Qur'ani lalatacce ne, mai karanta mai cewa la Allah Allah lalatacce ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Duniya ta zo hannun jahilai, duniya ta zo hannun lalatattu. Ka fito baka zargi 'yan iskan da suke yawo ba, baka zargi 'yan ta'adda ba, baka shi yasa a karatu na jami'a nake cewa duk duniya ba ɗan iska kamar ɗan izala. Shi zinace zinacen da al'umma suke bai dame su ba, shaye shaye na giya, kojin wane ne da yara suke bai dame su ba, ƙwace kwacen waye da kashe kashe da ake bai dame su ba, daba da suke bai dame su ba. Waye damuwansu? Yaran da aka ajiye su akan tarbiyya, suna zikiri, suna la ilaha illallah, suna Allah Allah. Wannan shine damuwan dan izala. To ya zai dan izala zai zama dan albarka? Ya dan izala zai zama dan albarka? Duk yau halin da ake ciki, tarbiyyan yara ya lalace duk akan ku ne. Lokacin da duniyar mu tana hannun sufaye, tarbiyyan su shine 100% a kasa, yara ba su lalace ba. Amma tun da izala kuka bayyana, tarbiyyar yara suka lalace. 'Yan daba ne, 'yan shaye-shaye ne, 'yan zinace-zinace ne, 'yan iska ne. Kuma haka zaka samu 'ya'yansu kab gaba ɗaya, 'ya'yansu yawancin wayan na shekinan da man da kake gani dogon gemu da wallahi tallahi duk 'ya'yansu lalatattu ne. Mata kulob kulob suke kwana, yaran sun lalace yawancinsu. Zaka je ka samu yaran su haka ne, wasu yaran su suna prison. Amma wai mutum yara wanda aka tarbiyyantar da su suna zikiri. Allah yana cewa fazkuruni azkurkum wa zakiruna Allah kasiran wa zakirati adalla magfiratan. Kai, Allah yana cewa ita sallan ma akimi salata li zikiri, ana sayar da sallah ne dan ambatora. To yanzu a kiran sallah da ake ma sai ku cire Allahu din a ciki. A kiran sallah ma Allahu akbar Allahu akbar, to ku cire shi. Ladanan ku su daina kiran Allahu, su daina kiran Allahu. Yau duniyan da mun zo, ka ce Allah ya zama laifi, ka ce Allah dan bidi'a, ka ce Allah kai ne baka da tarbiya, Allah Allah. To da Allah da Allah, ya za a yi duniya ta zauna lafiya? Wayan nan a ce su ne jagorori, wayan nan a ce su za su koyar da tarbiya. Saboda haka man Zubairu ka makaro. Saboda haka yanzu babban aikin da ya same ka, ka je ka cire duk Allahu Allahu na cikin Alkur'ani, irin su Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun, irin su Allahu la ilaha illa huwa na suratul Ali Imrana, irin su Allahu nuru samawati, irin su kul huwallahu ahad. Allahu ne ga su nan barjak. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa malikul quddus salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir subhanallahi amma yushrikun. Huwa Allahu khaliqul bari'ul musawwir lahul asmaul husna. Al asmaul husna ma fa Allahu ne shine ismu jalala, sauran duk sifar ubangiji, amma Allahu shine ismul jalala. Aka ce maka Ar-Rahman sufa ne, Ar-Rahim sufa ne, amma Allahu shine ismul jalala. Me faɗin sunan Allah ka ce ba shi da tarbiyya, ya lalace ya. To Allah ya sauwake. Saboda haka ƴan uwa, yanzu wannan In ya zama shugaban jami'a, ya za a yi al'umma su je su yi zikiri? Wannan in ya zama gwamna, ya za a yi ba zai hana mutane zikiri ba? Zuciyarsa baki kirin. Wannan fa iya makaminsa ba shugaban 'yan izalan kauye ne, ba kauye ne, ka gan shi ai ba kauye. A nan Adamawa, a wani local government Gire, shikenan fa matsayinsa shine shugaban 'yan izala na wannan local government. Malam Zubairu ya zuburburo, ya yi karya, ya yi ƙage, ya yi sharri. Allah, ka je zawuyan ba sa karantar da ilimi, ka je zawuyan ba sa karantar da Alkur'ani, ka yi musu sharri, ka yi musu ƙage. Allah ya kiyashe mu da sharrin ɗan izala. Babu babban bala'i a ƙasar nan kamar ɗan izala. Allah ya kiyashe mu. Allahumma salli sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdari al-azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah jama'a, an ji yacca Shehu Aliyu Yola ya fusata, ya mai da zazzafan martani ga wannan malami, malamin Wahabiya Izala, akan wannan furici da ya fito ya ce wai an fara ɓata yara saboda suna ambatan Allah, suna zikiri, suna cewa Allah Allah, sakamakon wani masallaci na ɗariƙa da aka buɗe a wata unguwa. Kullum ana zikiri, ana Allah, ambatan Allah a wannan masallaci, wanda wai ya ce ta kai ga yaro yana tafiya a hanya zaka ji shi kawai zikiri yake, yana Allah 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 Allah, wanda shi yake gani wannan ɓata yara ne, wai su ba a koya wa yara karatun Alƙur'ani ba, wai kawai sai ambatan Allah. To Allah na tuba, magana ta gaskiya a nan, a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce tajdidi imanukum bi qawli la ilaha illallah, ku jaddada imaninku ta ambatan la ilaha illallah. To yanzu tsakani ga Allah, in ban da ma malamin nan ko zurfin ƙin 'yan ɗariƙa ya kwashe shi ne ya rufe idonsa, ya kamata a ce wani mai malami ya fito ya faɗi haka? Karatun Alƙur'ani idan ma misali da gaske ma yake ma, misali a sa haka ne ma, masallacin da ake ambaton Allah ɗin nan su ba su karanta da Alƙur'ani ba, kawai ambaton Allah suke, me aibinsu? Da yaran sai su je wani wajen, sai makaranta inda ake karantar da karatun Alƙur'ani da hadisan, kuma su koyi karatu da su koyi Alƙur'ani da hadisan. In nan masallacin kawai ne, shi masallaci ne na ambaton Allah, ai ba kwana ake ana ambaton Allah, yara suna yini su kwana a wajen ana yi ba. Lokaci ne da ake warewa ake yin zikiri a wajen. To sai a yaran, sai a iyayensu ko ƴan uwansu da sauransu dai, ko wanda suke da iko da su, sai su kai su makaranta da ake koyan karatun Alƙur'ani. In aka kai su, sai su koyi karatun Alƙur'ani da hadisai a nan. Nan lokaci yayi kuma na wannan masallaci da suke ambaton Allah, sai su zo su yi abin su. To me a ciki dan Allah dan Annabi, me abin ma abin nan a ciki, a cikin wannan? Su wannan misali ma a ce wannan masallaci ne su kawai ambatan Allah ake, gyaran zuciya kawai, zikiri ake. To ai akwai wani makarantar, wata makarantar wani wajen kuma da su kuma ake karantar da Alƙur'ani, musamman makaranta. Yaran sai a kai su, sai su je su koyi karatun Alƙur'ani a nan. Amma ka ji wannan malamin abin da yake fito ya ce, Allah ya sauwaƙe mu, Allah ya sauwaƙe, Allah ya tsare mu da hasada da son zuciya, Allah ya ɗora mu akan hanya madaidaiciya, amin. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuhu.